Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya. Kashi na 18 na marubuciya Rahama Kabir. Hajiya haka ta dinga amai kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Daga bisani da ya lafa mata da ƙyar ta miƙe ta isa wajen famfo ta wanke bakinta kana ta haɗa kanta ruwan zafi ta wanke jikinta. Haka ta fito ta bar wajen da ta ɓata da kayan da ta cire a ƙasa. Ta samu ta yi ɗaurin ƙirji ta kwanta rubda ciki a kan gado tana mayar da numfashi. Ta ɗauki kusan minti 30 haka kafin Jidda ta shigo ɗakin a galabaice tana cewa, "Hajiya, amai nake ta yi tun ɗazu, duk abincin da na ci na fitar da shi, ciki na sai murɗa min yake yi. Ga shi Abba bai shigo ba balle na faɗa masa a siyo mini maganin amai. Shi ne na ce ko za ki kira shi a waya ki sanar da shi in zai shigo ya siyo mini maganin." Hajiya a wahalce ta juyo kanta tana kallon ta ta ce a galabaice, "Ɗauki wayar ki kira shi don ni ma zawo da amai nake yi, duk ruwan jikina yana neman ƙarewa." Jidda ta isa inda wayar take ta shiga duban lambar Alhaji tana ƙoƙarin kiransa. Ta ji yana ƙwala mata kira, da sauri ta fito falon ta same shi. Ya zauna da lodin rake a leda da ya siyo masa a center table. "Ke ina Hajiya? Kira ta ta zo, ga rake na siyo mana mu sha na marmari." Abba, Hajiya ba ta da lafiya, amai da gudawa take yi, tana kwance a ɗaki. Ni ma amai na sau uku. Dama yanzu zan kira ka ka siyo mini magani sai na tadda Hajiya ita ma ba lafiya. "Subhanallah, me kuka ci cikinku ya lalace lokaci guda?" Abba ya faɗa yana miƙewa ya wuce zuwa ɗakin Hajiya. Jidda zama ta yi don ta jira ya fito saboda ƙarshe ƙila su dangana da asibiti. Duk da ita tunda ta yi aman ta samu sassaucin murɗawar ciki. Alhaji yana shiga ya samu Hajiya a duƙe kan gwiwarta a ƙafa tana ta ambaton sunan Allah tana "Wayyo cikina." Ya ce, "Subhanallah Hajiya, abin har ya yi tsamari haka, me ya faru ne?" "Alhaji, kai wa Allah ka kai ni asibiti tun kafin na rasa ruwan jikina. Zawo nake kamar ruwa, ga amai kamar zan amayar da kayan cikina." Ta faɗa cikin ɗago kai tana rintsa ido. Alhaji ya runguma hannu ya ce, "To me kuka ci ne ya lalata muku ciki? Ita ma Jidda ta ce wai ta yi amai sau uku." "Alhaji, har sai ka tsaya tambaya, ai baya wuce abincin Madina ne ya lalata mana ciki. Ni gani nake ko aiko ta aka yi ta saka mana guba mu ci duk mu mutu. Ciki na karta yake kamar ana kurzar bango. Don Allah ɗauko mini doguwar riga na saka. Wannan zanin na ɓata shi da zawo, mu tafi asibiti." "Haba Hajiya, ya za ki ce guba ta saka muku? Amaryar da kika fi kowa so, sai dai in wani abin kika ci ba dai girkin yarinyar nan ba ne zai lalata muku ciki. Ina ce wanda kika zuba a plate tas kika cinye, duk da kin yi mitar miya ta yi miki zaƙi, amma kuma kin ci kin ƙoshi." "Alhaji, kai wa Allah ka ceci rayuwata, wallahi duhu duhu nake gani, wannan yarinyar duk yadda aka yi aiko ta aka yi ta halaka ni." Alhaji ya so ya shanye dariyarsa amma ya kasa, sai da ya kwashe da ita yana dafa goshinsa. "Haba baban Hamid, magana ake ta rayuwa ko mutuwa amma ka mayar da shi abin dariya. Ko sai ka ga na faɗi ruwan jikina ya ƙare na daina numfashi shi ne za ka yarda da abin da nake faɗa. Wayyo cikina ya tamke kamar ana gobara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hajiya ta ƙare maganar cikin kuka tare da kwantawa a ƙasa jikinta yana karkarwa. A sannan ne Alhaji ya sauri ya isa wardrobe ɗinta ya duba doguwar riga ya bata amma ta kasa amsa. Haka ya cire jallabiyarsa ya kama ta ya kai ta bayi. Ya taimaka mata ta watsa ruwa suka fito. Ta saka rigar, ko hijabi ba ta nema ba, ta shiga dafa bango tana cije leɓe kamar mai naƙuda ta fita. Alhaji ya tsaya ya mayar da rigarsa ya fito cikin sauri ya samu ta tsuguna a kan gwiwarta tana murgina kai. Sosai hankalinsa ya tashi ya nufi inda ya aje wayarsa kan kujera ya ɗauka ya shiga kiran Hamid. Sai dai duk kiran da ya masa kusan sau uku bai ɗaga ba, haka ya fita da sauri ya buɗe mota ya koma Ya kama Hajiya shi da Jidda suka fito da ita. Suka sanya a back seat ya rufe. Kana ya shiga mazaunin direba. Jidda ta zauna a gefen sa suka wuce asibiti inda family card ɗinsu yake a can. Lokacin da Abba ya kira Hamid ya ajiye wayar a gefen madubin Madina kuma a silent ya saka shi. Tun lokacin da zai yi sallar magariba a masallaci ya mance bai cire ba. Suna tsaka da kallo Hamid ya ji cikinsa ya murɗa masa alamar kashi yake ji. Da sauri ya miƙe don kar ya saki tusa ya yi abin kunya irin na Madina ya ce, "Bari na ɗana toilet ɗinki yau, ina zuwa." To ta ce masa ya wuce ciki, sai dai yana zuwa gurin abin na zama ya tadda a rufe. Sai ya buɗe ya ga jibgin bayan gida a ciki an yi ba a yi flushing ba. Da sauri ya baya cike da ɓacin rai don har zuciyarsa ya ji ya tashi masa. Haka ya juya ya fito bai tsaya yi mata magana ba ya nufi ɗakinsa don ya ji ya matsu sosai. Da yadda ta bi shi har ya fita sai ta mayar da hankalinta gurin kallo. Hamid ko da ya shiga ɗaki bayansa ya faɗa ya shiga yin zawo kamar zai kasa yi hanjin shi. Ga kuma murɗa masa da cikinsa ke yi kamar ana gobarar wuta. Warin bayan gidan shi ne ya ƙara assasa tashin zuciyarsa kafin ya yi aune ya shiga kila ya amai sosai. Yana amai yana gudawa lokaci guda. Sai da ya ɗauki kusan minti 10 a haka kafin ya tsagaita masa ya wanke jikinsa da baki yana tsallake aman don ko gani baya son. Fitowa ya zauna a gefen gado yana sakin ajiyar zuciya. Sannan kuma ga gyatsa ta magus tana zuwa mai. Hannu biyu ya sa ya dafe kansa tare da lumshe idonsa yana mamakin me ya ci haka da ya ɓata masa ciki. Rabonsa da irin wannan ɓacin cikin zai ce tun yana saurayi lokacin a makarantar su da ya ci wani abin sayarwa ya ci food poison. Bai gama haɗa tunaninsa ba cikinsa ya kulle tamau wanda ya saka shi riƙe shi yana ambaton Allah. A haka ya duƙa ƙasa yana jin wani azababben ciwon ciki ga kuma zufa da ya rufe shi jikinsa rawa yake yi don azaba. Ko kafin ya kuma yunƙurawa ya saki zawon yana yi yana yunƙuri kamar mai naƙuda. Hamid zuwa wani lokaci ya gama galabaita ya kuma kasa tashi ya taimaka kansa. Ƙarshe rarrafawa ya zuwa bayi ya cire kayan jikinsa ya tara kansa a famfo ya jingina da bango. A haka ya wanke jikinsa ya fito ya dafa bango ya isa wajen kayansa ya ciro jallabiya ya saka. Ko gajeren wando bai iya sakawa ba ya fito da yana dafa bango don duhu kawai ya soma gani. Ko kafin ya isa ɗakin Sakina ya rabke a ƙasa ji kake tim. Cikin ƙaraji ya shiga ƙwalawa Sakina kira yana kuma kiran Madina. Sakina da ke zaune a bakin gado tana ta danne-danne a waya ta ji muryarsa yana kiranta kamar an shaƙe shi. Kamar ba za ta fita ba sai kuma ta miƙe ta buɗe ƙofa ta fito. Ganin sa a kwance a ƙasa magashiyan ya sa ta isa gurin da sauri ta ce, "Hamid, lafiya? Ki taimaka ki kira direba ku ɗauke ni ku kai ni asibiti, amai da gudawa nake." "Haba Hamid, ni kuma ai sai dai ku je da Madina tunda ni ka riga ka sallame ni in tafi gida sai ka neme ni. Kaga kuwa ba ni da abin da zan iya yi maka, bari na kira ta." "Don girman Allah ki ajiye wannan maganar ki ceci rayuwata. Magana ce ta rai ko mutuwa fa, domin Allah za ki taimaka mini." Sakina guntun murmushi ta tana cewa, "To wai me ka ci haka da ya lalata maka ciki?" "Abincin Madina kaɗai na ci da na dawo, ya Allahu ya Rahmanu, ciki na Sakina. Wallahi ciki na ciwo yake mani kamar zan mutu. Gashi nan zai zubo. Wallahi ya taho shi kenan na saki kashi Sakina." Hamidu ya ƙare maganar yana jan maganar tare da zazzaro ido waje gaba ɗaya. Magana yake cikin fitar hayyaci. Hankalin Sakina ya mugun tashi ta shiga ƙwala Madina kira da ƙarfi. Ko kafin ta fito ta yi saurin komawa ɗaki ta ɗauki hijab. Nan ta fito ta samu Madina ta fito tana kama Hamid tare da fashewa da kuka. "Sakina, kashe shi kika yi? Me kika masa? Dama ba ki da imani har za ki iya kashe mutum? Hamid wallahi ya daina motsi."
Madina ta faɗa tana duban jikin Hamid ko za ta ga wani jini a jikinsa ko Sakina wuƙa ta caka masa. Sai da warin kashin ya naushi hancinta kafin ta miƙe da sauri tana toshe hanci. Idan ni ban kashe shi ba to ke ce za ki kashe shi. Da ɗan iskan abincin da kika dafa masa yau, na tabbatar ko tantama babu shi ne ya lalata masa ciki. Sha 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 kawai. Cewar Sakina a fusace kana ta fice da sauri ta kira direba. Ba jimawa suka shigo a tare suka kama Hamid suka fitar da shi zuwa mota. Jiki yana yararin kashi. Suka saka shi a bayan mota. Kana ya shiga mazaunin direba. Sakina ta koma gida da sauri ta shiga ɗakin Mufida ta tashe ta ta ce ta ɗauki Rauda su koma ɗakin su Baba Ƙarami su kwanta. Abbansu ba lafiya za su je asibiti. Ta kulle ɗakin, in ta dawo za ta buga ta buɗe. To ta ce mata kana ta juya ta fito tare da waya tana duba namba ɗin Abba don ta kira shi. Tana shiga mota ta ce wa direba ya jira ta kira Abba ta faɗa masa kafin su wuce. Nan ta yi dialing namba ɗinsa ya ɗauka yana cewa, yanzu nake shirin kiran ki na ce miki ki faɗa wa Hamid na kai Hajiya asibiti da Jidda ba su da lafiya saboda tun ɗazu na kira wayarsa bai ɗauka ba. Ta ce Abba, shi ma Hamid ɗin gashi nan rai kwakwai mutu kwakwai, zawo yake yi da amai. Yanzu haka ya suma, za mu je asibiti shine na ce bari na faɗa maka. Ya ce to subhanallah, ku taho nan asibitinmu, bari na fito na jira ku, Allah ya ba su lafiya. Sakina ta ce amin kana ta kashe wayar ta sanar da direba su je asibitinsu. A asibiti kuwa ko da su Abba suka isa emergency aka wuce da Hajiya don kafin su kai ita ma ta suma kuma zawo bai bar fita daga jikinta ba. Nan likita da nurses suka shiga ba ta taimakon gaggawa, da ƙyar suka samu zawon ya tsaya, sai nurse mata biyu suka gyara mata jiki suka saka mata famfas ɗin manya tare da rigar masu jinya tunda ba su zo da wasu kaya ba. Aka sauya mata ɗaki zuwa inda aka kwantar da Jidda ana ƙara mata ruwa. Don ita ma suna asibiti ta ƙara wani aman. Lokacin ne likita ya kira Abba zuwa ofis ɗin shi. Bayan sun zauna ne likita ya fara koro wa Abba bayani. Gaskiya Alhaji an auna arziki sosai, zawon ya ragu, amma me suka ci ne haka? Gaskiya abinci ne suka ci, shinkafa da miya da coleslaw. To a cikin abincin akwai food poison, ma'ana akwai abin da yake da illa ga lafiyarsu a cikin abincin. Amma yanzu mun ɗora su a kan magungunan da zai yi flushing wannan gubar na abincin. Na tura komai zuwa gurin biyan kuɗi. To likita mun gode, amma akwai wani mara lafiyar da za a kawo shi yanzu, shi ma duk abincin ya ci. Ya ce subhanallah, Allah ya kyauta na gaba ya ba su lafiya. Abba ya amsa da amin, kana ya fito daga ofis. Abba ya fito daga ofis yana godiya, shi ma likita ya fito yana jiran zuwan su Sakina. Ko da suka iso shi ma taimakon gaggawa aka yi masa, kuma cikin ikon Allah zawonsa ya tsaya har ya farfaɗo daga suman ya shiga yin bacci. Likita ya sa ma'aikata maza suka gyara masa jikinsa kana suka mayar da shi zuwa ɗakin su Hajiya a nashi gadon. Dukansu barci suke yi, hakan ya sa Abba ya ce Sakina ta je ta haɗo musu kayan jinya. Ta ɗebo Hajiya kayanta kala biyu da duk abin buƙata. Jidda ma haka, in ya so sai ta ba wa direba ya kawo, shi ne zai yi jinyar su zuwa safiya a ga abin da hali ya yi. Sannan da safe ta shirya musu abin kari mai kyau da za su iya ci, in ma da buƙatar wani abu zai kira ta ya faɗa mata. To ta ce masa tare da yi masa fatan samun lafiya sai ta wuce ta samu direba ya dawo da ita gida. Kamar yadda Abba ya ce ta haɗa Hajiya kaya tare da Jidda a jaka guda, ta ɗauko babban kafet da bargo da dadduma sai filas ɗin Hajiya wanda ta samu akwai ruwan zafi a ciki. Ta fito da kayan direba ya zuba a mota sai ta wuce fat ɗinsu. Nan ta samu Madina kwance a doguwar kujera ta makure tana bacci. Bata tashe ta ba ta wuce ɗakin Hamid shi ma ta ɗibar masa kayan. Ta haɗo kayan ti da kofuna da cokali da komai na buƙata a basket. Sai ta fito ta kai wa direba da ya biyo ta ya amsa suka yi sallama ta tafi.
Ta dawo tana ƙarewa Madina kallo tare da mamakin yadda ta samu sukunin yin bacci bayan Hamid yana cikin wani hali. Duk kuwa da soyayyar da take yi masa, ta ɗauka ma za ta ce za ta bi su, amma har suka tafi ba ta fito ba. Ko ina so ɗin da take nuna masa ya tafi oho. Yanzu ne ta ƙara tabbatar da Madina ba ta san ciwon kanta ba. Haka ta wuce ta buga ƙofar su Yakubu, Mufida ta buɗe ƙofar. Nan Sakina ta ɗauki Rauda ta ce ita ma ta koma ɗakin ta ta kwanta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a kullum Abba Apex nake ce muku bisalam.